Assalamu alaikum. Da farko, suna na Alhaji Yahaya Mai Mashin Gusau. Na fito ne domin in ɗan yi wani tsokaci ko kuma shawara dangane da mai gidanmu kuma jagoran tafiyar APC a jihar Zamfara, shine Honorable Abdulaziz Abubakar Shatiman Zamfara. To, abinda zan ce, kamar bayanin dai da ya yi, duk da ni ba shi tuwa nake ga social media ina magana ba, amma yanzu ya na ga ya cancanta in yi magana akan bayanin da ya yi na kallon wasu da ke kamar son su yi wani ra'ayi, su ce za su yi wannan, ba za su yi wannan ba. Bi ma'ana, har ya magana kada a yi wake da shinkafa, a yi shinkafa zalla. To, shi ne na fito in magana akan wannan. To, shawarar da nake ƙara ba duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kuma masoyin Abdulaziz Yari Abubakar, kuma mai bin umarnin Abdulaziz Yari Abubakar, to ina ba da shawara da ya bi umarnin da jagora ya faɗi, domin duk abin da zai faɗi dangane da siyasa, kowa ya san shi, ya san alƙiblar shi, kuma in ya ce zai yi abu, zai yi. In ya ce i i, in ya ce a'a. To, bi ma'ana, abin da ya kama magana, ya ce a yi shinkafa zalla ga magoya bayan shi, shi yana da shi wannan, in Allah yadda ba za a yi kunya ba ga abin da ya faɗi. Ka gane ko? To, shi a dalilin ne fito in wannan bayanai a gidan wannan talabijin. Sai abin da nake so in ƙara tarbiyyar ne, kaga a matsayina ni yanzu, Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara mai gidana ne, kuma ni ban inkarin duk abin da ya ce a yi, ban inkarin shi, kuma zan yi shi, don na san Allah da ba zan yi kunya ba, kuma wanda ma duk yake tare da shi, wala insha Allah ba zai yi kunya ba. Ina ƙara kira ga duk ɗan jam'iyyar, in ƙara maimaita, duk ɗan jam'iyyar APC wanda ya sai na tare da Abdulaziz Abubakar, ya san tafiyar jagora, domin ko wannan sulhun da an kai, har an ka bashi shi a shugaba kamfen, mai daraja gwamna Honorable Matawalle Maradun ya ba shi shugabancin wa jagorancin wa shugabancin kamfen, ya zama shi a jagoran kamfen, ya san zai iya, kuma ya san jajirtacce ne, kuma ya san dukkanin shawarwarin da zai bashi dangane da wannan zaɓen da za mu ƙara yi na karo na biyu, insha Allah ba za a ji kunya ba. In Allah da ba za mu ce da mun sani ba, za mu yi nasara cikin kudura ta Ubangiji, domin Allah shi ka abun nan, kuma insha Allah tun da gare shi muka nema, in Allah da Allah zai ba mu nasara in Allah ya yarda. Sai na huɗu, har yau wajiya akwai manyan mu 'yan siyasa, kuma akwai manyi, akwai kuma ƙananan mu ire-ire na matasa, wanda mu ne ka abin nan, mu ke yin shi yau, mu ke yin shi gobe. Abin da zan ƙara cewa gare mu matasa, da don Allah ina ƙara jan kunne ko kuma ina ƙara gargaɗi, don Allah kada mu ba wannan jagora namu kunya. Don Allah mu bi umarnin da ya ce. In Allah ya yarda za mu ga umarnin abin da ya gaya muna, kuma za mu ga umarnin shawarar da yake ba mu na cewa mu. Domin idan muka tsaya mun kai tunani yau ga harkar siyasar Zamfara, wanda duk yayyo tafiya 2011 da mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Abubakar, ya sani cewa mutum ne wanda yana da alƙibla, yana da alƙibla, kuma jarumin mutum ne. Don in za ka auna kai tunanin haka, duk Najeriya, ba in maka alfahari ba, duk Najeriya, ni dai sani na ni, ko kuma wani ma wanda ma ya san abin, ya san bai ga mutum wanda ya yi abin da Abdulaziz Abubakar ya yi ba. Ya sauka gwamna, bai gwamna, babu appointment ko guda wanda ya riƙa sauka shi, amma ya riƙe al'umma tai har bisa ga kawowa yanzu yana riƙe da al'umma shi. Mun san wa'anda ya taimake su gwargwado. Ko ni nan ne ban cewa Abdulaziz Abubakar bai taimaka ba, ya min gwargwado, don kowa da limit din abin da an rabar shi da siyasa gama komi. To insha Allahu wannan abu da ya ce mu yi, don Allah mu yi ƙoƙari, don Allah mu bi shawarar da ya ba mu, bi kuma umarnin da ya ce, domin wallahi ita rantsuwar musulmi annan, duk yadda muka ganin wannan abin, duk yadda muke ganin shi na cewa da ya yi shinkafa ga zalla ba wake da shinkafa, wallahi tallahi nasarar shi nasarar su nasarar mu ce, nasarar su nasarar mu ce, ci gaban su ci gaban mu ne. Yau duk in Allah ya ba su nasara, yau mu yi nasara. Ba a wata wani akasi ya shiga, har mu wallahi mu mun shiga. Amma in Allah da na san ba za a kasa, babu akasan da zai shiga. Kuma na san ya yi zama da mutane da yawa dangane da wannan abun. Kuma in Allah yarda na san cikin kashi 100 waɗanda ke wannan jayayyat, ina da masaniya kuma muna shiga ko ina muna jin voice ɗin kowa abin da yake faɗi. Cikin kashi 100 ga zaman da ya yi da su, insha Allah na san ya canye kashi 80 daga cikin 100. Kaga iyaka gwargwadon nasara an same ta. Kuma in Allah da nasarar, insha Allah in Allah ya ba mu nasara, za a ga abin da yake nufi. Kuma wannan takara da yake yi, Allah ka ba shi nasara, Allah ka kawo mana zaɓen nan a yi shi cikin lafiya, a ƙare shi lafiya. Duk nasarorin da ke ciki Allah ka tabbatar mana da shi, alhairan da ke ciki Allah ka ba mu shi tun daga sama har ƙasa. Allah ka ba mu nasara abin da duk muke nema. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.